Fa'ida ta uku shine kamar yadda Allah ya gaya mana cewa wuta tana da nau'uka daban-daban na azaba. Ai mun karanta a baya ko? Banda azabar wuta mai zafi, akwai azabar tsananin sanyi, akwai azabar duka da guduma, walahum maqami'u min hadid, ana kwankwasa kan mutum da guduma. Akwai azaba ta a riƙa sa menene abin nan, kugiya yana kama fatar mutum yana ja. Akwai azaba ta kwankwaɗan ruwan zafi. Akwai azaba ta a kawo narkakken dalma ana kwara mutum akai, yusabbu min fawqi ru'usihim. Akwai azaba ta tsirewa ana giciye mutum. Akwai azaba ta saka a sel, wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranin, kala kala. To haka nan aljanna ma sai aka ce kala kala, saboda in ana caccanza abu to yafi bada kala. Idan mummuna ne ana maka iri ɗaya, jikinka zai saba, to sai ka ɗan fara jin ka saba da wannan, sai a koma wani iri. To haka shi ma wannan a cikin aljanna, ɗabi'a ta ɗan adam shine kamar yadda jikinsa yake sabo da abu marar daɗi har ya ji kamar ya saba. Yanzu wanda yake prison yau aka sa shi zuwa ya kwana 5, sati ɗaya, wata ɗaya, zai daidai da wanda ya shekara 10 a ciki? Mutu wani kun ji labarin wanda aka sa shi a prison ya yi shekara da shekaru, sai aka an masa ɗaurin rai da rai, da aka fito da shi ya ga waje bai masa ba, ya koma ce shi a rufe shi, shi ya ji waje ba daɗi, saboda jikinsa ya saba, shi ba zai iya rayuwa a nan ba, ba aboki, duk abokan suna can. To shi yasa a wuta ba iri ɗaya ake yi ba. To a aljanna ma ɗan adam idan abin daɗi ya daɗe yana yi, sai ya ji kamar ya gimse shi, sai ya ji ya gaji da shi, yana son canji. To shi yasa duk abin da yake cikin aljanna, wa utu bihi mutashabiha, sai a rinka zuwa maka da mai kama da wancan, gobe sai a canza, in an jima sai a canza, sai mutum ya ce hadha alladhi ruziqna min qabl, shine wanda ɗazu aka bamu ai, sai ya taba sai ya ji ba irin na daɗin bane, daban ne. To wannan canjin yana da matuƙar muhimmanci akan kowane abu na rayuwa. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce a cikin aljanna fa ba wai kawai kayan da kake sawa ne za a canza ba, ba abincin da kake ci za a canza ba, abin shanka za a canza ba, kai ma kanka ba ana canza ka, kai ma kanka. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin aljanna akwai wata kasuwa da ake ci kowace ranar Juma'a. Maza za su tafi sai su bar mata a gida, su mata suna biki a gida, maza kuma sai su je kasuwa. Ka san maza sun saba hidimomin su aje ayi a waje, mata sun fi son nasu yi indoor. To maza suna can outdoor a ƙarƙashin wata bishiya da ake ce mata tuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mahayi mai gudu akan abin hawa zai yi gudun tafiyar shekara 500 bai gama faɗin inuwar wannan bishiya ta duba ba. To nan ne meeting point na aljanna. Yan aljanna za su zo a haɗu a nan. To yan aka wuni, aka hole, aka yi tatul, to an rabu, kowa zai koma gida. To ashe kafin mutum ya dawo a hanya sai a canza masa kala. Ita ma matar bayan sun gama sun watse, an bar maka taka a gida, sai a canza mata kala. Kana dawowa sai ka ce a'a, ya naga kin canza? Ita ma ta ce af, kai ma ka canza. Shine da naje Maiduguri nake tsokanan Kanurai, na ce musu kullum kuna ganin Fulani irin mu kuna sha'awar yaya da kuma Fulani ne. To idan kana so ka zama Fulatani, in Allah ya da aljanna zaka iya, sai ka shiga cikin aljanna, in ka ji sha'awar Fulani sai ga an canja ka yi kama da Bafulatani. Amma Bafulatani ba zai so ya kama da Kanuri ba. Yanzu duk yadda kake son matarka, Bahaushiya ce ko, to ba za ta taba zama ta yi maka kama da Indiya ba. Wallahi har ka mutu ba za ta canza ta koma Indiya. Sai dai ka hakura, sai dai ka ga Indiya a TV. To amma matarka idan kai kana sha'awar ta zama kalar Indiya, to kafin ka dawo sai ka ga ta koma Indiya, amma ita ce. Kai, wani ya ce ina son Indiyan nan. Duk abin da kake so haka za ta zama. Ita ma tana sha'awar iri kaza ko, to sai ka zama irinsa. Kana zuwa, kai gafarta malam, wani labarin fa sai ka je ka gani.
Duk yana cikin wa utu bihi mutashabiha, yana kama da shi amma ba shi ba ne. Fa'ida ta gaba, ya kamata matan duniya su yi koyi da yadda tsarin aljanna yake. Kar ki zama iri ɗaya kullum, tunda ba za ki iya canza kala ba, amma ai za ki iya canja ɗaurin zani, za ki iya canja ɗaura kallabi, za ki iya canja tsarin yanayin ɗakinki, za ki iya canja tsarin abincinki, za ki iya canza halinki da ɗabi'unki. To kar ku zama iri ɗaya mata, wa utu bihi mutashabiha. Ku zama kuna da kawo canji da yin abin da zai sa miji ba zai ji ya gaji da ke a lokaci guda ba. To amma fa kai ma mijin haka ne, wa utu bihi mutashabiha. Kullum a gidanka ana miya iri ɗaya, a'a, wa utu bihi mutashabiha. Kai ma ka rinka kawo abin da zai sa a ji marmari. Idan Allah ya sa ka dan samu, to ka kawo wani abu da zaka canza kala. Matarka ka saya mata zane iri kaza, ita ma tana sha'awar leshi, tana sha'awar atamfa, tana sha'awar shadda, tana sha'awar wacece. Kai ma ka rinka canza mata, saboda idan kai baka canza ba, ita ba za ta iya canzawa ba. Kuma duk abincin da kake so a canza, kai za ka yi supplying. Duk abin da kake so ka ga yayi kyau, kai za ka yi. Don haka da maza da mata duka ku yi koyi da aljanna, wa utu bihi mutashabiha. Fa'ida ta gaba ita ce, wato da aka ce 'yan aljanna walahum fiha azwajun mutahhara, sai aka ce mutahharatun fil khuluqi wal khalq. Su tsarkaka ne wajen ɗabi'a kuma tsarkaka ne wajen halitta. Wani tsarkin ne yafi muhimmanci a wurin mutum, tsarkin ɗabi'a ko tsarkin halitta? Tsarkin hali ko kuma tsarkin gangan jiki? Wane ne yafi muhimmanci? Tsarkin hali shi yafi muhimmanci. Abin da ya sa matan aljanna suka yi fice shine abin da Allah ya faɗa na halinsu. Wannan aji da matsayin da suke da shin, kai ka san macen da ba a halicce ta fa da ɗigon maniyi irin ka ba. Sannan ita tana da tsarkin da kai ka taɓa zama a duniya, ka taɓa cin ƙazanta, amma ita bata san menene ƙazanta ba. Amma idan ka je za ta ƙasƙantar da kai gabanka, ta zama sai ka juya ta yadda ka ga dama, ta yi maka biyayya, cikakkiyar biyayya, kuma ba za ta taɓa gaya maka mummuna ba, ballantana ta aikata maka mummuna. To da matar aljanna da matar duniya, wace ce wadda idan matsayinta ya kai yadda za ta yi gadara wa mijinta, ta kai ta iya yi? Ita ce matar aljanna. Amma Allah ce mutahhara, tana da tsarki wajen ɗabi'a. Don haka ya ke mace a nan duniya, ki zama mai tsarkin ɗabi'a sama da tsarkinki na halitta. Duk yadda kike da wannan tsarki na halitta da kyan halitta da sauransu, ba ado ba ne idan ba kya da tsarkin ɗabi'a. In kin tuna da yadda aka halicce ki, fal yanzuril insanu mimma khuliq. In kin tuna da abin da kike yi a ɓoye, idan kin kulle banɗaki, kin tabbatar da cewa baki da abin da zaki girman kai. Ga wadda bata taba haka ba kuma ba za ta taba yi ba, kuma ke an halice ki min ma'in dafik, ita kuma khuliqat hurul aini min az-za'faran. Ita fa ba da maniyi aka halice ta ba, da sinadarin za'afaran aka halice ta. Shi yasa jikinsu kamar kwalaba ne in ka gani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matar aljanna za ta yi ado ta sa maka kaya guda 70, ba underwears ba fa, kayan guda 70. Amma wallahi daga kan na 70 ɗin kana kallon na 69, 68, 67, har zuwa na uku, na huɗu, na biyu, na ɗaya, kana ganin su duka, kuma har kana ganin fatarta, har kana ganin kai. Wani a baya ce malam ya shagala, an zo magana aljanna ba zan shagala ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za ta sa kaya 70, amma kowanne kana ganin sa set 70 fa. Duk wanda ta sa set ɗaya sai ta ɗoro ne akai ta gama rufe ɗayan. Amma matan aljanna duk set ɗin kana ganin su.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yura mukhu saqiha min wara'il lahm, daga tsokarta kuma kana hango har cikin bargonta. Kai malam, ka taɓa ganin glass irin wannan? Kuma wallahi idan ka gama cin kwalliya, in kana so kai kwalliya sai ka ce juya, in ka dubi bayanta shine madubinka. Kai ɗauka wasa ne. Ka kwashi wanka, ta ce ka yi kyau, ka ce Allah, sai ce duba, sai ta juya, in ka dube ta kawai sai ka ganka ka fito full body. Walahum fiha azwajun mutahhara. To duk wannan halittar amma take kaskantar da kanta gaban miji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kina duniya kika yi tsiwa wa mijinki ransa ya ɓaci, sai matarsa ta cikin aljanna ta rinka ce kai conki, kai conki mara albarka, kwanan nan zai rabu da ke ya zo nan ya ga yanda ake kula da miji. Ke ɗin banza. Amma ba sa ji. Fa'ida ta gaba ita ce cewa da aka yi hum wahum fiha khalidun, ka ji cewa zaka dawwama, wannan kaɗai na cikin abin da ya fi komi daɗi a aljanna. A ce ga daɗin ga kuma sai ka tuna ba za a daina ba, ba za a fasa ba, ba za a fita ba, la yabghuna anha hiwala, kuma baka bukatan a maka transfer, nan ɗin ya ishe ka. Haka za a dawwama a ciki har abada. A ce maka khalidina fiha abadan fa, har abada. Daga ku sai Ubangiji, kun zama makwabtansa, kuna ƙasa, shi kuma yana saman al'arshi, ku kuma kuna ƙarƙashin al'arshin a cikin aljanna. Da ku da Ubangiji kun zama sai dai Allah ya muku sallama ku amsa. Yadda Allah baya da ƙarshe, kuma kun zama bakwa da ƙarshe, shikenan daga ku sai Ubangijinku. Akwai abin da ya fi wannan daɗi? Wa hum fiha khalidun. Fa'ida ta gaba ita ce duk abin nan da kaje an faɗa fa sai da imani. Wa bashirin ladina amanu. Jama'a, mu kyautata imani. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imani. Duk wanda kan yake son wannan ya gyara imani don Allah. Ka binciki imaninka. An tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Bayan an samu imani, wa amilus salihat, ai aiki. A'a, attaqwa ha huna, ai ina jin tsoron ai a zuciya. A wa amilus salihat, ka hada da aiki kawai. Wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum. Ku yi aiki, Allah ya ga aikin ku. Kar a cika da zaƙin baki, kar a cika da aiki, Allah yake so a gani. Fa'ida ta kusa da ƙarshe ita ce yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙawata aljannan nan. Sai Allah ya nuna aljanna bata gama ƙawa ba sai da ya ce walahum fiha azwajun mutahhara. Idan aljanna da bata da tawaya amma bata cika ba sai da mata. Idan aljanna da ba gajiya amma bata cika ba sai da mata. Idan aljanna da baka buƙata a yi girki amma bata cika ba sai da mata. Idan aljanna da bata buƙatar wanke-wanke da shara da goge-goge bata cika ba sai da mata. To ya kuma ga duniya da kake buƙatar girki, kake buƙatar goge-goge da shafe-shafe? Ina kuma ga duniya da in ka gaji kana buƙatar inda zaka huta? Ina kuma ga duniya da yawancin ayyukan ba za ka iya kai kaɗai ba sai an taya ka? Ina ga duniya da ake buƙatar haihuwa? Ina ga duniya da za ka iya zama ka ji kana jin loneliness, kana buƙatar wani a tare da kai? Ina ga duniya da za ka ji zafin kai, ka ji kamar kiranka ake kuma ba wanda ya kira ka saboda tsabin gauranci. Wallahi idan aljanna bata cika ba sai da aure. Wallahi matasa, ku yi aure. Kar ka mutu a gwauro, ka je lahira kawai ka ga hurul ain. A'a, ka dan samu working experience kaɗan a nan, yadda in ka je ba za ka yi ƙauyanci ba. Matasa, ku yi aure. Sako ya isa. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Na'am. Na'am.
كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها.
Na'am.
ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.